Ina za ki je?
Ha? Me haka Lado da Allah?
Ai babu inda za ki je sai kin ban ansa ta. Kwana nawa ina bibiyar ki. Ki bani ansa.
Wani amsa kake nema a wajena?
Maganar mu in san matsayina a wurin ki.
Meye matsayinka da ya wuce kai aikin ka in yi nawa?
Ayo kuma ai da wani matsayi daban na musamman.
Da Allah ka bani waje in wuce. Hajiya ce ta aike ni sauri nake ko?
Yo koma Allah sai kin fa minti nawa ne da yanzu.
Hajiya, kin ga dai yanzu har na ci abinci na gama breakfast, har yanzu gashi bata fito. Me haka?
To wallahi ne ma abin na ban mamaki, ban san yawa ya aka
Hajiya. Na je Salma tana wanka ne.
wanka kuma.
Ina wanka take.
Tana wanka har to zama zan yi ta jiranta ne? Ina ta ɓata lokaci na?
Ka yi haƙuri Alhaji, ni ma ban san abin da ya tsaye da ita haka ba. Amma yanzu bari in je in tsaya wurin ta har ta ƙarasa.
Mu je, ni ba fita zan yi ai.
To shikenan, mu je gaba ɗaya.
Mu je, let's go. Kai, Lado! Lado!
Ya
Wai yanzu ciwon nan naka dan Allah ba za ka bar shi ya warke ba, kuma ka ƙi ka je asibiti?
A'a, ba komai Alhaji. In na ciwo ne Alhaji, ciwo zai warke. Ina nan ina shafa masa mansaleta. Kullum sai na dangwala na shafa, yanzu ma ban ga gwangwanin ba ne.
To a garin ya ka kuma fama shi haka yake jini?
Wallahi Alhaji, ta ba wace wallahi ta rafke min shi yanzu nan. Ka san goshi ne da ita, tana zuwa ta min karo a kai.
A garin faɗan naku ko da kuka saba.
Yawo jaj garin soyayya ne Alhaji.
Yarinyar da aka ce tana wanka. Kawai kika koma kika sake kwanciya bayan kin san mahaifinku zai fita tare da ke? Salma. Me za ka yi haka? Waya!
Hajiya, me haka? Me ya faru? Menene?
Alhaji Salma, Alhaji Salma.
Ta mutu.
Haka.
Yau dai da wuri za ku gama.
To kin san yanayin aiki sai dai yanda ta yi kawai gaskiya.
Breakfast ba.
Me zai hana na tsaya na yi breakfast?
Ya ci kowa ne Alhaji da ganta haka Salma ta mutu ta mutu.
Ta mutu.
Amma Salma ne ta ba Salma. Me yasa Salma daga tafi?
Wa ke kiranka da safen nan?
Yayi ne kiɗan wannan sassafin lafiya kuwa? Ina zuwa.
Hello?
Salamu alaikum yaya. Lafiya kuwa wannan kira da sassafe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me faru?
To ga nan zuwa yanzu, ga nan zuwa.
To ka gaya min me ya faru?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jiya kun yi baƙo ne a gidan nan ko kuma baƙuwa?
Kamal, a jiya ba mu yi wani baƙo ba ko baƙuwa a wannan gidan. Gaba ɗaya jiya ba mu yi kowa ba wanda ya shigo gidan nan da sunan baƙunta.
Abin da nake so da ku yaya shine kar ku taɓa gawan Salma. Ku bar ta a haka yanda ku ganta a haka. Zan je na kira likita. Zai zo ya auna Salma domin mu gane musabbabin abin da ya kawo mutuwar Salma.
Kamal, abin da nake so ka gane, duk wanda za ka je ka kirawo ba zai dawo mana da ran yarinyar nan ba, ka ƙyale ta a yi mata sutura a kai ta gidanta na gaskiya. Duk wanda za ka kira ba zai dawo mana da ran yarinyar.
Wannan aikina ne, hakkina ne, ko da a ce wani aka yi wannan aika-aika, dole sai na kwato masa ‘yancinsa, bare kuma ‘yata ce. Salma ‘yata ce yaya. Ku yi haƙuri. Yaya, kamar yadda na gaya muku, kar ku taɓa gawan yarinyar nan. Ku bar ta a yanda kuka ganta a haka, ku ƙyale ta.
Kamal, me kake so ka faɗa mu? Ciki fa kace tana da shi wannan yarinya.
Sai yaya, likita ne fa ya auna ta. Kuma shi da kanshi ya tabbatar min cewa tana ɗauke da juna biyu har na tsawon wata 3.
Biri ya yi kama da mutum. Saboda so tari, akwai lokacin da nake ganin Salma tana yin kumallo da safe. Amma duk sanda na tambaye ta, sai ta ce min tashin zuciya take ji. Kwanaki ya ce min ta kifi ta ci. Salma, me yasa nake ke ƙoƙarin amai?
Babu komai.
Are you sure? Okay.
Ya kike ta faman yunƙurin amai ne haka, me ke damun ki?
Ina ji kifin da na ci ɗazu ne yanzu yake tasowa.
Ai ba na tunanin gidan nan akwai kifi.
Ɗazu ne ta bawa ta shigo da kifin a hannunta, sai na sha'awa na ce ta bani in ci.
Ba kwa duba abin da ya kamata ku ci. Cikin ki zai ɗauka ko ba zai ɗauka ba, a'a. Kawai kuma kika samu sai kika ci. To yanzu duba ki ga halin da kika jefa kanki a ciki. Ni ma gashi na manta makulli. To yanzu mu koma, dole in haƙura tafiyan ko?
Yanzu kin haƙura kenan?
To ya zan barki a cikin wannan halin? Wuce mu je. Ba kwa duba abin da ya kamata ku ci. Komai ku samu kai kai ciki, a kai ta kaiwa ciki. Matso nan in ji me ke damun ki. Zazzaɓi kike? Salma, ni mahaifiyarki ce. Abokin kuka kuma ko da yaushe shi ake gaya mutuwa. Ki sani ba ki da abokin sirrin da ya wuce ni. Ki gaya mun meye matsalar ki? Me yasa kike faman wannan zaman gunjun gunjun din ki rinka zama kina takura kanki? Kin san ba na son ganin damuwarki.
Umma, na sani. Son da kike min, idan da a ce ana raba ruhi biyu, za ki iya rabawa ki bani. Kuma na sani duk abin da nake so a gurinki ba za ki hana ni ba. Wannan dalilin ya sa na ga ya kamata in faɗa miki abin da yake damuna.
To kin ga ai har na ji daɗi a raina. To kin ga yanzu gaya min meye matsalar ki.
Umma, ba komai ba ne. Kawai tunani nake idan na yi aure na tafi na bar ku, zan shiga sabuwar rayuwa ba yadda na saba da ku.
Salma kenan. Me kika ɗauke ni? Ƙaramar yarinya? Kina tunanin duk wannan ƙaryar da kike min zai shiga jikina ne? Idan Alƙur'ani kika kawo min nan izu 60 kika aje, zan dafa miki dan na san ƙarya kike ba abin da ke zuciyarki kenan ba. Amma idan ba kya son in sani, fine. Salma ta ɓoye magana ba ta gaya min ba. Salma ta kasa gaya mahaifiyarta sirrinta. Ta kasa gaya min komai.
Wannan abu yana ɗaure min kai.
Kwantar da hankalinku. Insha Allahu, in dai har za a bani haɗin kai, ni kuma gano wanda ya aikata wannan mummunan aikin mai sauƙi ne a gurina.
Kamal, haɗin kai kamar yaya?
Yauwa. Abin da nake so yaya shine, ina so a bani dama akan binciken da zan yi. Duk mutumin da na tunkara da bincike na, a bari na yi bincike a kansa yadda ya kamata. Insha Allahu za mu samu matsala, za mu gano wannan matsalar insha Allah.
Na baka dama da abin da ya kamata ka yi kai. Salma ta ɓoye min ba ta gaya min ba. Salma, me yasa kika yi wannan abu? Me yasa? A sani na dai na san Salma ba ta da wani saurayi. Kuma ba wasu ƙawayen da take bi.
Kamal, you can go ahead. Ka ci gaba da bincikenka.
Insha Allah za mu samu. Kin ga, ni fa ba kuka na kira kike min ba. Wasu tambayoyi ne kawai zan miki, ki bani amsar su.
Ni ba abin da na sani game da wannan al'amarin.
Haka ne. Amma ai duk abin da Salma take a cikin gidan nan, a gaban idonki take yi. Daga daren jiya zuwa wayar gari, da wa da wa kika ga Salma ta yi hulɗa?
Jiya babu wanda ya zo wajenta. Kuma asali ma ko ƙofar gida ba ta fita ba.
Ta zauna a ɗakin ta ne tana karatun littafi tana kallon TV.
Ya isa da Allah. Ya isa. Kin zo kin dame ni sai kuka kike mu. Tashi ki tafi ki bani guri. Malam mai gadi. A ran da abin da ya faru, kana ina har aka shigo har cikin gidan nan aka yi wannan aika-aikar?
To ni dai a wannan rana goshin magariba aka sanar da ni cewa mai ɗakina ba ta da lafiya. Sai na yi maza na tafi don kai ta asibiti.
Da ka tafi kai matarka asibiti, sai kai waya ko kuma in ce ko kai magana da wanda kuka haɗa baki da shi, shi kuma ya shigo ya aikata abin da aikata kenan?
Yallaɓai, ka yarda da ni. Iya gaskiyar da na sani kenan na gaya maka. Ban san wani abu ba bayan haka.
Mai gadi, ka san duniya ne yanzu ba gaskiya, saboda haka komai zai iya faruwa. Ita matar taka wani asibiti ka kai ta?
Wani asibiti ne sunansa Long.
Safiya, na fuskanci tun ɗazu akwai abin da yake damun ki, amma kin kasa sanar da ni me yake faruwa.
Haba dan Allah kamar. Wai ku haka aikin naku yake? Ba ku da lokacin iyalinku? Ina kuka fito aiki, ina za ku aiki? Haba.
To zauna. Zauna mana. A'a. Safiya, Hausawa fa cewa suka yi, kowa ya sai rariya ya san za ta tafka mai asarar ruwa. Amma dai abin da nake so da ke, da Allah ki ƙara haƙuri. Wallahi yanayin aikinmu ne haka, ba hutu, kin san kuma in kana da mai gida bayan da za ka yi kana ƙasan wani. Insha Allah zan gyara.
Ana man aka ce ka yi haƙuri ai an ƙware ka. Haba. Idan fita kai ba za ka dawo ba, lokacin da za ka dawo ma na yi bacci. Wani lokacin idan ka shigo gida, kana shigowa gida za a kira ka a waya ka fita. Ba ka da lokaci na kwata-kwata. Ko ɗan zama mu ɗan yi hirar nan ma ba ka yi. Haba.
Gaskiya ne, maganar ki gaskiya ne. Amma kuma kika duba ai wasu lokutan ina ɗan samun ɗan time ɗin ina ɗan zama muna ɗan hira ko da dai ba yawa.
Wani lokaci wanda idan hutu kai a wata kwana 2 fa suke baka.
To abin da za a yi insha Allah zan gyara, ki haƙuri kin ji? To ki ɗan min dariya man na gani dan Allah. Haba uwar gida. Yawwa Lado. Su waye ƙawayen Salma?
To, a iya sani na ranka shi daɗe.
Salma ba ta da wajen takamaiman ƙawaye, tartibin ƙawaye ba ta da su.
A'a, abin da mamaki. Malam Lado, bayan makaranta ina da ina kake kai Salma?
To, bayan makaranta dai supermarket. Nan nake kai ta kuɗin supermarket. Idan aka kai ta shi ba sai ranar Juma'a. Ya ce sai ayya mu dawo.
Malam Lado, maganar samari kuma fa?
Samari kai, Salma ba ta da saurayi. Ba ta da wani saurayi, hana rantsuwa saurayinta guda ɗaya ne tak. Shi ma raban da ya zo gidan nan gurinta ya kai wata 5.
A Lado, bayan nan baka taɓa ganin Salma ta yi faɗa da wani ba ko kuma wani sa'in sa tsakaninta da wasu ko haka dai a inda kuke zuwa?
Ai Salma ba ta da abokin faɗa. Ai ita Allah da yi ta ba ta faɗa da kowa, in gaya maka. Yawwa.
To ka dai tuna dai.
Gaskiya babu. Yawwa yallaɓai, akwai wata rana na kai ta supermarket. Ina mota ina jira. Sai ta fito ranta a ɓace, a fusace da gaggawarta. Tana zuwa ta ja ƙofa ta shigo ciki, sai ta ja ƙofa ɓam. Ranke daɗe, lafiya da in ce ko, na ga jin ranki a ɓace, wa ya ɓata miki rai, ke da waye?
Kaga malam, babu ruwanka, mu je kawai.
To shikenan, yadda kike so haka za a yi. Na kwaja bakina na shiru. Daga nan shikenan ban ƙara cewa ƙofan ba.
Wani supermarket ne? Abubuwan da Allah na ce kai ne kashi a nan store ɗin ko? Yawwa, to dama so ne na same ka dan akwai wasu magana da nake so mu da kai. Because na san kai zaka iya gane mutanen da suke yawan shiga da fice a nan store ɗin. Da Allah ka san wannan fuskar?
Na san ta, Salma ce, ai kwastoma ta ce wannan.
Ta zo nan ranar Juma'a da misalin ƙarfe 2 na rana. Ta yi sayayya. Bayan ta koma gida ta ci abinci, kawai sai aka same ta ta rasu.
Malam, dan Allah dan Annabi ka fita. Ka fita a nan gurin, ka fita. Me kake so ka sani? Zan gaya ma iya gaskiya ta.
Zan ta zo nan store ɗin, me ya ɓata mata rai ta fita?
Sun yi faɗa da wani gaye a nan, shi ma kwastoma na ne, don ni ne nan ma na fita na raba su.
To shi wannan gayen da suka yi faɗa a ina yake kuma waye shi?
Gaskiya ban san inda yake ba, amma na san sunan shi, ana kiran shi Scorpion.
Shi yana yawan zuwa nan ne ko kuma?
Ban san inda yake ba, amma shi ma kwastoma na ne kamar yadda Salma take ita ma kwastoma na. Kuma sukan yawanta zuwa lokaci ɗaya, kamar Friday, Saturday haka.
To ba damuwa. Na gode.
Hajiya, ni fa abin nan, ta ya za a ce yarinyar nan da muka ba ta cikakkiyar tarbiyya a ce ta tsinci kanta a wannan hali?
Ai Alhaji, gaba ɗaya a cikin lamarin nan ni kaina fi ɗaurewa. Saboda kaga dai ita Salma ba ƙawaye ne da ita ba.
Gaskiya.
Barantana a ce wani yawo take zuwa. Ita ba saurayi ne da ita ba. Bari in ce ko wani shashancin take a waje. Daga makaranta sai gida, ba inda take zuwa. Kaga daga makaranta sai gida, bari in ce wani gurin take zuwa. Mama alaikum salam. Bashir.
Ashe Salma kuma lokaci yayi.
Salma lokaci yayi, wa'adi yayi.
Allah sarki. Allah ya ji kanta da rahama.
Amma Bashir, Umma ce ta gaya maka ko?
Eh, daga dawowa ta tare ni da magana. Allah sa ta huta. Allah sa aljanna ce makoma.
Amin. Allah ya bada lada.
Amin ya rabbi.
Allah ya bada lada.
Zan koma.
To ba ka wuce? Ka ce da su Umma ina gaishe su, sani da ƙoƙari. Assalamu alaikum salam.
Amsan ya a Hajiya, wannan kaman Bashir ne ko?
Eh, shi ne ɗan gidan Umma ba?
Dan gurin ƙanwarki.
Shi ne ya zo mana ta'aziyya.
Amma kaman ya daɗe bai zo gidan nan ba ko?
Eh, ina kaman zai kai wata ɗaya gaskiya.
Haka ne.
Dan yanzu ma ya zo mana ta'aziyya ne. Umma ce take gaya mishi cewa an yi rasuwa, shi ne ya zo ta'aziyya.
Yaya ƙarin haƙuri kuma?
Haƙuri, mun gode Allah, alhamdulillah ala kulli hal.
Akwai ciwo, amma a ƙara haƙuri. Ladi?
To agogo sarkin aiki, ka dai tsaya ka karya kafin ka fita ko?
Inda an damu da cewa an ci abincin, ai da jira na za a yi in zo sai mu ci tare, amma gashi sai dan na kike ke.
To annabi na kamar ai ba ciwo za ka yi ba. Shi yasa ni na zuba, baka ga da yawa ba don mu ci tare.
Safiya, wala ba zan samu damar cin abincin nan ba saboda sauri nake yi, yanzu zan fita, akwai wani wanda zan je na kama saboda muna zargin sa da hannunsa a kashe yarinyar nan Salma.
Haba Kamal. Salma fa ta rasu. Kai kana raye. Akan me zaka dinga zama da yunwa a cikinka? Baka da lokacin komai sai Salma Salma. Ka dinga dan ba kanka time mana. Kar wani cutar ta shige ka.
Safiya, wace irin magana kike yi? Salma fa nake magana, ‘yar wana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinta. Kuma kar ki manta yanda yarinyar nan take a cikin zuciyata ɗin nan, tamkar yadda na haifa nake jinta. Yaya ina maganan wanda ya kashe ta zan je na kama shi, kina so na yi sakaci da wannan abu?
Ni ba ban ce kai sakaci ba. Kawai magana nake yi akan ka dinga cin abinci. Kar ulsa ta shige ka. Idan ka kwanta jinya ya za a yi to ka ci gaba da aikin naka?
Safiya, ba zan ci ba. Idan na fita zan samu snacks da lemo na sha. Sai na dawo.
Ranar Juma'a da misalin ƙarfe 2 na rana, kun yi rigima da wata yarinya a Jai Supermarket. Me ya haɗa ku da ita kuka yi rigima da ita?
Na shigo cikin supermarket ina waya. Kawai na ɗan wuce haka kawai sai na ji ana gaggaya min magana ana zagi na. Baba, ka ce sun haɗu sosai baba. Ba ai ni kana kwanta babe sannan.
Malam, ai wannan wulakanci ne. Kai makaho ne da zaka dinga tafiya baka kallon gaban ka?
Ke kin san waye ni ke irin gaya min wannan maganar? Wulakanci? An miki wulakancin. Ni zaki ce wa makaho?
Ko ma waye kai, ina ruwana da zaka buge mutum ba zaka iya ce mai sannu ba.
Ni ke gaya wannan?
Kai haba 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 ne da Allah. Kai haƙuri da Allah da Annabi, wannan ai kai kan wakaci.
Kanwata ta mare ni?
Kai haƙuri da Allah, kai ka fara buge ta ba. Kai haƙuri.
Ni kika mara ko?
Kai haƙuri.
Zaki san wa kika mara a cikin garin nan, ni Scorpion za mu haɗu da ki. Kawai abin da na sani kenan.
Shine ka kuma ka ɗau mataki ka hallaka ta ko?
Wallahi yallaɓai, iya abin da na sani kenan kawai, ban san komai ba da ya wuce wannan.
Kaga, kafin na kamo ka sai da ni bincike sosai a kanka. Na kuma san abin da za ka iya yi, na kuma san abin da ba za ka iya yi ba. Wannan magana da ka gaya min ƙarya kake yi, ba shine kaɗai abin da ya faru ba.
Wallahi yallaɓai, iya abin da na sani kenan, ba abin da na sani da ya wuce haka.
Rantsuwar mai laifi a gurina da tatsuniyar gizo da ƙoƙi duk ɗaya suke. Eseta! Eseta!
Ranka da sa.
Wani shin idan aka daka gyaɗa a turmi me take fitarwa ne?
Allah ya taimake ka, man gyaɗa kuma tana fitar da tunkuza.
To ina so ku daki wannan har sai yayi aman magana.
Yallaɓai, na rantse ma da Allah gaskiya na gaya ma, ban san komai ba yallaɓai. Wallahi da gaskiya nake ma yallaɓai. Ranka ya daɗe, ban san komai. Wallahi da yake ban san komai ba yallaɓai. Na rantse ma da Allah ban san komai ba.
Ka faɗi gaskiya.
Gaskiya kenan wallahi.
Gaskiya na gaya ma.
Wallahi ban san komai ba, abin da na sani kenan, ko kashe ni zaka yi abin da na sani kenan yallaɓai. Wallahi yallaɓai. Yallaɓai da gaskiya nake wallahi.
Ji ne kamar kina shekar kuka yanzu kafin in shigo.
Ni kuma?
Salma, ni fa ba yarinya ba ce. In ban ji shekar kuka ki ba, ya za in shigo in ce na ji shekar kuka? Me ke damun ki?
Ba ni bace ba. Ni kin ga tun ɗazu nake ta shafa powder a nan, ba ni nake kuka ba.
In wani abu ne yake damun ki, ki gaya min mana. Salma? Gaya min in ji me ke damun ki.
Babu wani damuwa, kar ki damu, ba komai.
Salma, kin san bana son ɓacin ranki. Dan Allah ki gaya min me yake damun ki? Ba abin da ke damun ki. Shikenan. Dama da na ji kamar ina jin kuka daga nan ne shi yasa na zo. Don hankali na har ya tashi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hajiya. Har yanzu baki daina kukan nan ba. Ki sani wanda ya mutu ya mutu, ba zai dawo ba. Kuma kukan nan ba zai amfana mata komai ba. Addu'arki ita ce za ta samu gafara. Ki ci gaba da yi mata addu'a.
Alhaji, kwata-kwata baka fahimce ni ba. Baka gane kukan da nake yi ba. Ba kukan rashin Salma nake yi ba. Kukan bakin cikin da Salma ta rasu da shi a cikin zuciyarta shine matsalata. Bata iya gaya ma kowa ba. Ta bar damuwarta a cikin ranta. Kuma wallahi na san mutuwar Salma ba haka kurin ba ne. Wannan bakin cikin yana ɗaya daga cikin nasabar mutuwarta. Kashe min ‘yata aka yi. Kashe min Salma aka yi.
Hajiya, ki dubi girman gidan nan, ki dubi yadda yake. Tun daga waje a shigo har cikin gidan nan, a zarce a shiga har cikin ɗakin yarinyar nan. Ba a ga mutumin da ya shigo ba, ya je ya kashe ta a ciki. Wato kenan ke ma kin yadda da maganar likitocin nan akan abin da suka faɗa ko?
Na yarda da su, Alhaji. Na yarda da abin da duk likitan nan ya faɗa. Wallahi kashe min ya aka yi. Kuma zan ba makanin ka duk wani goyon bayan da ya kamata in bashi wajen binciko min wanda ya min wannan mugun aika-aika, don wallahi ba zan yafe masa ba. Kuma zan taya shi da addu'a. Allah ya tona asirin duk wanda ya masa wannan aika-aikan.